بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم، إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
Na Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a, ku bauta wa Allah, ai wahiduhu, ma'ana ku kadaita Ubangiji shi shi kadai cikin bauta. Wala tushriku bihi shay'a, kada ku tarayya komai da Ubangiji, shi shi kadai ne, wahdahu la sharika lahu. Yawwa, ma'ana kada ku tarayya komai gare shi, gunki ne ko waninsa, ko ma menene, mutum ne mai rai ne ko mara rai ne, kar a haɗa shi da Ubangiji cikin bauta. Wa bil walidaini ihsana, ai ahsinu bil walidaini ihsana, ma'ana ku kyautata wa iyaye kyautatawa. Yawwa, ku yi biyayya ga iyaye, ku kyautata musu. Shine ya ce birran walina janibin, ma'ana wato biyayya da kuma tausasa janibinku ga iyaye. Kaga a nan wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala bayan ya yi kira ga kaɗaita shi ga yi masa bauta, sai ya biyanta kuma da bin iyaye. Tunan za ka san mahimmanci na biyayyar iyaye. Kuma a nan wajen kamar mutum zai iya cewa ai kaga haƙƙin Allah da na manzan Allah yana gaban na iyaye. To amma a nan wajen ayar uban kamar ba an yi zancen cewa ku bauta wa Allah, baka ji an kawo annabi ba. Ƙarshen to wani haka iya raya masa aransa. To ai shi janabi na sidina Rasulullahi Abdullahi ne manzan Allah. To amma shi janabi a girmama a kaɗaita shi cikin bauta, la ilaha illallah. To kai ka san Muhammadu Rasulullahi suna haɗi. Dole kuma sai an yadda cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ma'aikin Allah ne, Abdullahi ne, Rasulullahi ne. To kuma sai aka biyanta da bin iyaye. To za haka iyaye suna da matuƙar muhimmanci. Shi yasa can a cikin hadisin Bukhari da aka tambayi shugaba sallallahu alaihi wasallama aka ce man a haƙƙun nasu bi husni sahabati, ya Rasulallah, wane ne mafi cancantan mutane da kyakkyawar ma'amala, kyakkyawar abokantaka? Wa ya fi cancanta umma kyakkyawar abokantaka? Bayan Allah da manzan Allah babu wani wanda ake buƙatar kai masa kyakkyawar zamantakewa, kyakkyawar ma'amala, ka bi irin iyayenka. Kuma su iyayen nan saba musu yana daga cikin kaba'ira cikin zunubai, yana daga cikin manya-manyan zunubai saba wa iyaye. Yadda ya tabbata cikin hadisi sahihi, shugaba yake cewa ala unabbi'ukum bi akbar kaba'iri, yanzu bana ba ku labari ga mafi girman laifi ba, laifukan da babu girma irinsu a gurin Allah. Shugaba ya ce al-ishraku billah, shine ka tare wani da Allah. Sai ya ce wa uququl walidaini. Na biyu sai shugaba ya ce saba wa iyaye. Suna daga cikin manya-manyan kaba'ira wanda duk mutumin da yake saba iyayensa to wannan baya wanyewa da duniya lafiya. Yawwa, baya gama da duniya lafiya. Su iyaye kawai a bi su. In kaga ba a bi iyaye ba sai a cikin saba wa Allah. Idan suka umarce ka da saba wa Allah ko ka kauce wa addini, wannan la ba'ata lil makhluqin fi ma'asiyatil khaliqi. Babu wani makhluqi da za a bi a cikin saba wa mahalicci Allah.
Domin Allah ya gaba yake da kowa, manzon Allah gaba yake da kowa. Wa bizul qurba, haka nan ku kyautata wa waɗanda suka makusanta, shine ya ce alqarabatu, wanda suka makusanta su ma Ubangiji yayi umarni da a kyautata musu. Wal yatama, da kuma marayu, su ma a kyautata wa maraya. Shine can kaga wato hadisin Sayyidina Anas, wanda hadisi ne sahihi, shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ahabba an yubsata lahu rizquhu wa an yunsa lahu fi asarihi falyasil rahimahu. Yawa, ka gani yake cewa wanda yake so ai mai yalwa cikin arzikinsa, ai mai yalwa cikin arzikinsa, kuma Allah ya bashi tsayin rai, to ya sada zumuncinsa makusancansa, shine wabizul qurba kenan. Sai kuma wal yatama, da kuma a kyautata wa su marayu, wal masakini, da kuma wanda suke masakin, su ne almajirai. Nan ya yi tanawalin hadda fuqara'u a ciki, wanda suke mabukata. Wal jar zul qurba, da kuma makoci wanda yake na kusa, shine alqaribi minka, wanda yake makoci wanda yake na kusa da kai, fil jiwari, a cikin makotantaka, awan nasabi ko kuma nasaba. Yawwa, gashi makoci ne amma kuma yana da kusanci da kai wajen nasaba. Kaga akwai haƙƙin makotaka, akwai kuma haƙƙi na dangane, yana da haƙƙi biyu. Ko kuma a'a, wato makoci ne a wajen nasaba, gashi makusancinka ne amma kuma wajen nasaba, shi ma wannan ka kyautata masa. Wal jaru junubi, da kuma makoci wanda yake manisanci, shine alba'i da anka, wanda yake manisanci fil jawari, a cikin makotaka, awan nasaba ko kuma a cikin nasaba. Wasahibi bil jambi, da kuma wato aboki wanda yake a gefe, shine ce fi safarin, a cikin halin tafiya, au sana'atin, ko kuma wajen sana'arka. Wakila azzaujati, wasu kuma suka ce matarka ita ce nan as-sahibi bil jambi din. Duk wannan Ubangiji tabaraka wa ta'ala yayi umarni da a kyautata musu. Ka ganin Alkur'ani ya shigo kuma yana maganar yadda za ka yi mu'amala, wato yadda za ka yi mu'amala da kuma bayan Allah. Kuma wayannan abubuwan fa su ne addini. Wannan su ne addini, shine musulunci, irin kyakkyawar ɗabi'arka da kyautatawarka da bayan Allah. Shi sa kaga hadisin Ibn Umara da yake cewa buniyar islamu ala hamsin, an gina musulunci akan abu biyar. Kaga a nan sai nuna wannan abubuwa biyar ɗin kamar su ne suke riƙe da musulunci, su ne kamar ginshiki ko ka ce fila na musulunci. To menene abin da su wa'annan ɗin suke riƙe da shi da musulunci? Su ne irin wa'annan ɗabi'un. Irin wa'annan ɗabi'un su ne musulunci. Shi yasa yake cewa addini al-mu'amala. Shi addini shine mu'amala, yadda za ka kyautata mu'amalarka da Ubangijinka, da kuma yadda za ka kyautata mu'amalarka da bayin Allah. Shi yasa can kaga a cikin hadisin wato Abdullahi bin Amr bin al-As aka ce ayyun nasu ayyul islam khairun, aka tambayi shugaba a ɗabi'u na musulunci wanne ne mafi alkhairi? Sai ya ce tud'imut da'ama, ciyar da abinci, wata qara'us salama ala man arabta wa man lam ta'rif, ka karanta sallama ga wanda ka sani ga wanda baka sani, ma'ana kowa ya zama tsakaninka da shi lafiya lafiya. To wayannan abubuwan su ne musulunci. Amma ya zamo mutum babu kyautatawa tsakaninsa ko makota yadda aka ambata anan ko makusanta, to wannan babu imani ga mutum. A babu maganar imani in aka samu cuta ga makoci ko ga 'yan uwa ko ga wasu wanda aka ambata a cikin wayannan, a cikin wannan ayar aka samu kana cutar su, to alama babu imani kenan. Ba yana faɗa ba cikin hadisi sahihi, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, aka manzo Allah faɗa, wallahi bai imani ba. Sabi suka ce wane ne wannan ya Rasulullah? Yace mallam ya aman jaruhu Wanda wato maƙocinsa bai amince da uƙubarsa ba, maƙocinsa yana jin shayin cutarwarsa, to wannan bashi da imani. Wabin sabili shine almunqadi fi safarihi, wanda ya yanaka ya fita cikin halin tafiyarsa, shine matafiyi, shi ma ka kyautata masa. Wa ma malakat aymanukum, da abin da hannunku ya mallaka na daga bayi da kuma waɗanda ba bayi ba ma, kamar dabbobi, abin da ya zama daman ku ta mallake su, duk su ma wannan ku kyautata musu. Shine ce yake cewa inna Allah katabal ihsana ala kulli shay'in. Allah ya rubuta, ya wajabta kyautatawa akan komai. Duk abin da ya zamo kana mulkinsa, ka mallake shi, Ubangiji ya wajabta maka kyautata wannan abin. Hatta in za ka yanka, shari'a ta ce dabba ce za ka yanka ta, to ka kyautata mata. Wa idza dhabahatun fa ahsinu zibhata. Idan za ku yanka ma a kyauta, ko da dabba kaza ce, rago ne, makamancin su za ka yanka, to su ma ka kyautata musu. Haka shari'a ya ce. Wal yuhidda ahadukum shafaratahu wal yurih zabihatahu. Dan haka a komai, duk abin da ya zamo ka mallaka, ana buƙatar ka kyautata masa. Inna Allaha, haƙiƙa Ubangiji, la yuhibbu man kana mukhtalan, Ubangiji baya son wanda ya zamo mai takama ne, ai mutakabbiran, mai girman kai, fahuran, wanda yake mai alfahari. Na'am.
الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا.
Alladhina yabkhaluna, wa'annan da suke yin ruwa, bima yajibu alaihi, da abin da ya zama ya wajaba a kansu su ba da shi, wa ya'muruna an-nasa bil bukhli, kuma suke umartan mutane da yin ruwa da shi, wa yaktumuna ma atahumullahu min fadlihi, kuma suke ɓoye abin da Ubangiji ya ba su na fadalarsa, minal ilmi, na ilimi, wal mali, da dukiya. Wa humul yahudu, su ne yahudu. Labarin wannan mubtadan shi, wato an shafa labarin, shine lahum wa'idun shadidun, narko mai tsanani ya tabbata gare su, su masu aikata wannan. Yawwa, me yasa aka fahimci haka? Saboda faɗinsa gaba da yake cewa wa a'tadna lil kafirina azaban muhina, mun tanada azaba ta wulakanci lil kafirina, ga su kafirai. Na'am. Wallazina.
والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا.
Wallazina yunfiquna amwalahum ri'a'an nasi, da wa'annan kuma da suke ciyar da dukiyarsu ri'a'an nasi, don su nuna wa mutane, don haka suke ciyarwa. Wala yu'minuna billahi, kuma ba sa imani da Allah, wala bil yawmil akhir, ko da ranar lahira. Kal munafiqina, kamar su munafiqai, wa ahli Makkata, da mutanen Makka. Wa man yakunu shaytanu lahu qarinan, duk wanda shaytani ya zamo abun gwaminsa, ai sahiban, ya zamo shaidan shine abun gwaminsa, da shi yake tare, ya amalu bi amrihi, ya zamo wanda ya zamo yana aiki da umarnin shaidan, ka haula'i, kamar wayannan, fasa'a qarina, kai abun gwami shaidan ya munanta, tur da wannan abun gwami shaidani. Na'am. Wa ma za alaihi.
وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما.
Wa ma za alaihim law amanu billahi wal yawmil akhir wa anfaqu mimma razaqahumullah. Me ke gare su ne? Ai ayyu dararin alaihim, wani abu ne a kansu ne? Ko kuma da ya ce la darara fihi, ai babu wani abu a kansu, law amanu billahi, da a ce za su yi imani da Allah da ranar lahira, wa anfaqu mimma razaqahumullah, kuma a ce su ciyar da abin da Ubangiji ya azurta su. Wa kana Allahu bihim aliman, Haƙiƙa Ubangiji bai gushe ba, masani ne da su, fayujazihim, zai saka musu, bima amilu, da abin da suka aikata. Na'am.
إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما.
Inna Allah la yazlimu misqala darra, haƙiƙa Allah baya zaluntar wani, ma'ana baya tauyewa wani koda wato gwargwadon ƙwayar zarra ne, shine asgara namlatin, koda kamar kiyashi ne, bi an yankusa min hasanatihi, shine a ce ya toye wa mutum daga cikin kyakkyawan aikinsa, Allah baya yin haka. Au yuzidaha, ko kuma ya ƙara wa mutum ko da ƙwayar zarra ne kamar kiyashi, fi sayyi'atihi, a cikin mummunan aikinsa. Wa in taku hasanatan, idan ta zamo kyakkyawa ce, min muminin, wani aikin alheri ne daga mumini, yudha'ifha, Allah zai rubanya masa ita, min asharin, tun daga 10, ila aksara min sab'i mi'atin, har zuwa sama da 700. Wa fi qira'atin, a wata kuma qira'ar, bit tashdidi, ya zo maimakon yudha'ifha sai zo da tashdidi, sai zo da tashdidi. To kaga nan wajen shi yasa ne yake cewa Ubangiji zai rubanya masa daga 1 har zuwa 10 har zuwa kuma 700. Shine can cikin hadisi da yake cewa alhassanatu bi ashari amsariha ila sab'a mi'atu di'ifin ila ma sha Allahu. Ita hasana, in mutum ya zo da kyakkyawan aiki ƙwaya ɗaya, to Allah yana ruɓanya masa haƙƙi zuwa ruɓanye ruɓanye guda 10, daga nan kuma har zuwa ruɓanye kuma 700, sai ya ce ila ma sha Allahu, daga nan kuma har zuwa kuma ba adadi, sai yadda Allah ya so kuma. Shi yasa gwargwadon aikinka, gwargwadon ikhlasinka cikin aiki, gwargwadon irin ruɓanyan da Ubangiji zai ma. Yanzu wani in ya ce la ilaha illallah ƙwaya ɗaya, da za ka shekara 100 kana la ilaha illallah, ta haka ba za ta kai tasa ƙwaya ɗaya ba, saboda kyakkyawar zuciyarsa, saboda miƙa lamarinsa ga Allah, saboda ikhlasinsa. Yanzu wani in yayi raka'a biyu, da za ka yi raka'a miliyan ba ta kai raka'a biyunsa ba. Saboda me? Saboda ke ikhlasinsa. Yawa, saboda hadisi cewa ya ce ila ma sha Allah, har zuwa kuma abin da Allah ya so. Wa yuti min ladunhu, kuma Allah ya bashi min ladunhu, daga wajensa, ai min indihi, daga gurinsa, ma al mudha'afati, tare da rubanyan ajaran azima, ya bashi kuma sakamako wanda yake mai girma, la yuqaddiruhu ahadun, wanda ɗaya ba zai iya auna shi ba. Na'am. Fa kaifa.
فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا.
Na'am. Muje.
يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول ولو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا.
Fa kaifa iza jina min kulli ummatin bi shahidin. Fa kaifa, ai ƙaƙa halin kafirai a yayin da muka zo da mai shaida daga kowace al'umma, ya shaɗu alaiha bi amaliha wa huwa nabiyuha. Muka zo da mai shaida kowace al'umma, mu zo da wanda zai mata shaida, shine annabinta. Waji ina bika ala haula'i shahida. Ya Rasulullah, muka zo da kai kana mai shaida ala haula'i, akan wayannan. Shine kaga can hadisi sahihi, hadisin Amr bin Murra, yake cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce da ni iqra alayya, karanta mun alqur'ani. Sai wannan sahabi mai girma ya ce aqra'u alayka wa alayka unzila. Yace ya Rasulullah, yanzu na karanta ma alqur'ani bayan kai aka saukarwa da alqur'ani. Shugaba ya ce fa inni uhibbu ana asma'ahu min gairi, ina so in ji shi daga wani wajena ne. Ya ce faƙara'atu alayhi suratan nisa'i, sai dinga karanta shugaba sallallahu alaihi wasallama suratan nisa'i. Ya fara yana yi, yana yi, shugaba yana sauraron sa har sai da ya zo nan wajen inda Ubangiji yake cewa fa kaifa iza ina min kulli ummatin bi shahidin wa ina bika ala haula'i shahida. Yace ina zuwa nan, sai shugaba ya ce amsik, kami, dakata.
Yace fa iza ainahu tazrifani, ya ce sai na ga idanuwan shugaba sallallahu alaihi wasallama tana zubar da hawaye sallallahu alaihi wasallama. Na'am. Yawma izin yawaddu alladhina kafaru, ya ce a wannan ranan ne waɗanda suka kafirce wa Allah, suka saba wa shugaba sallallahu alaihi wasallama, za su dinga burin an tusawwa bihumul ardu, ya zamo sun yi daidai da ƙasa, ƙasa ta daidaita da su, bi an ya kunu turaban, ma'ana su zamo turbaya, mislaha, kamar ƙasar, li'izami haulihi, saboda girman wato razanin wannan ranar. Kama fi ayatun ukura, kamar yadda ya zo a cikin wata sura yake cewa wai qulul kafiru ya laitani kuntu turaba. Kafiri zai dinga tamanni, zai dinga kash, ina ma dai a wannan ya zama ma ƙasa kawai, saboda halin da yake ciki. Wala yaktumuna Allah hadisa, su kuma wa'annan ba sa ɓoye wa Allah wani zance, amma amiluhu shine abin da suka aikata shi, ba abin da za su ɓoye wa Allah. Yawa, saboda a wannan ranar gabbai ne za su dinga yin magana, in ma baki zai yi ƙarya, in kafa ta je wani waje na laifi, ita za ta dinga furici, hannu ya dinga magana, gabbai ne za su dinga furici, suna faɗa, suna magana. Ya ce wa fi waqtin ahar yaktumunahu, a wani lokacin kuma za su dinga ɓoyewa, tunda ita wato sha'anin alkiyama wato mawaɗin ne da ita da yawa, ita alkiyama. Na'am, muje ya ayyuhal
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا.
Na'am, ita kuma wannan aya ta sauka ne kamar yadda Abu Dawud da Tirmidhi da Nisa'i da Hakim suka rawaitar daga Sayyidina Ali, cewa ta sauka ne a yayin da Abdurrahman bin Aufin ya aka yi wani taro a gidansa, ya haɗa abinci, sahabbai suka je gidan suka ci abinci, suka ɗaga kwalba, ma'ana giya suka sha, tunda a lokacin ba a haramta shan giya ba, ba a haramta shan giya ba. Yas'alunaka anil khamr wal maisir qul fihi ma ismun kabirun wa manafi'u lin nasi. Lokacin suna amfani da ita, saboda haka bayan sun sha, an sha abin da za a sha, sai aka tashi za a yi sallah. An tashi za a yi sallah, shi wato an tashi za a yi sallah, shi Abdurrahman bin Aufin ya zo zai musu sallah, sai zo zai karanta musu wannan qul ya ayyuhal kafiruna. To maimakon ya ce la a'budu ma ta'buduna, sai ya ɗauke la ɗin, a abudu ma ta'buduna, ya ringa karanta sura a haka. To saboda a lokacin yana cikin halin maye ne, to ba a haramta ta da lokacin sunanta ruwa, hukuncinsa ɗaya da ruwa a wannan lokacin. To sai Allah ya saukar da wannan ayar, ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la taqrabu salata wa antum sukara, kada ku kusanci yin sallah, ai la tusallu, ma'ana kada ku yi sallah wa antum sukara, alhalin kuna cikin maye, mina sharabi, wajen shan shi abin mayan. La'anna sababan nuzuliha salatu jama'atin fi halus sukuri. Wannan shine sababin saukar wannan ayar, shine sallar da sahabban shugaba sallallahu alaihi wasallama suka yi a cikin halin maye. Shine ya ce hatta ta'lamu ma taquluna, har sai kun san me kuke faɗa, wala junuban, ko kuma kuna cikin halin janaba, bi ilajin au inzalin, ta hanyar mutum ya zakke wa iyalansa, au inzalin, ko kuma ya fitar da ruwa daga jikinsa, illa abiri sabilin, sai dai kuma ko wanda yake matafiyi, Ai dariqin ai musafir na wanda suke matafiya, hatta tabtasulu, har sai kun yi wanka. Idan kun yi wanka, to falakum an tusallu do. Wakila aka ce almuradu, abin da ake nufi, annahayu an qurbana mawadi'is salati ayil masajidi illa uburaha min ghairu mukusin. Aka ce a da ya ce illa abirin sabilin, wato hani ne gabarin kusantar gurin da ake yin sallah, ma'ana masallaci, sai dai in shi matafiyin wato in zuwa zai kawai shige cikin masallacin, ba zama zai yi ba in yana cikin halin janaba. Wa in kuntum marda, idan kun kasance mara lafiya, ya durruhul ma'u, ciwon da idan wato ruwa zai iya cutar shi mara lafiyan, aw ala safarin, ko kuma kuna cikin halin tafiya, ai musafiri na, kuna matafiya, wa antum junubun aw muhdisuna, kuna cikin halin janaba ko kuma kuna hadasi, aw jaa ahadun minkum min al-ga'idi, ko kuma ɗayan ku ya dawo daga wajen biyan buƙata. Huwal makanu al-mu'addu liqaba'il hajati, shine wajen alga'idu, shine wajen da aka tanada domin biyan buƙata, ai a hadasa, ma'ana yayi hadasi. Aw lamastumun nisaa, ko kuma kuka shafi mata. Wa fi qira'atin bila alifin, wata qira'a babu alif, ai lamastumun nisaa, ko kuma ku shafi mata, bi ma'anar lamsu huwal jissu bil yadi. Shi al-lamsu a nan ma'ana wato shafa, ka shafi mace bil yadi, da hannu. Qalahu Ibnu Umar, shi ya faɗa haka, wa alaihi Shafi'i, wannan shine matafiyar Imamu Shafi'i. Yawa, wanda wa ani ibn Abbas, amma daga Abdullahi dan Abbas, huwal jima'u. Shi la muslimin nisa ya ce ba wai shafin mace kawai ake nufi ba, ana nufin zikkewa iyali, idan mutum ya zama ya haɗu da iyali, shi ake nufi a nan. Falan tajidu ma'an, ya zamo kuma ba ku samu ruwa ba, ta tada Haruna bihi salati, wanda za ku yi tsarki da shi domin yin sallah, ba a da ɗalabi, bayan kun nemi ruwa ba ku samu ba, wata taftishi, kun yi bincike akan ruwan ba a samu ba. Wa huwa rajun ila ma adal marda, wannan ya koma zuwa abin da ya ce can da ya ce wato ya koma cewa badda mara lafiya kenan. Fatayammamu, to dan haka iksudu ba'da dukhulul waqti sa'idan tayyiban, ku nufi sa'idan, bigire, tayyiban, wanda yake mai tsarki, sai ku yi taimama da shi. Shine ya ce nan turaban tsahiran, sai ku nemi tarbaya wadda take mai tsarki, fadrubu bihi darbataini, ku bugi ita wannan turbaya so biyu, ku shafi fuskar ku, famsuhu bi wujuhikum, ku shafi fusakunku, wa aidikum, da kuma hannayenku, ma al murfaqaini, tare da murfaqaini. Inna Allaha, haqiqa Ubangiji, kana afuwan, bai gushe ba mai afuwa ne, gafuran, kuma mai gafara ne. Kaga nan wajen shi mufassir wato da ya ce yake cewa faɗin Ubangiji da yake cewa fatayammamu sa'idan ɗayyiban, idan za ku yi taimama ku nufi bigire, waje wanda yake mai tsarki, sai fassara shi da turaban tsahiran, ma'ana turbaya mai tsarki. Wannan shine mazhabar Imamu Shafi'i, wanda shi a gurinsa taimama dole sai da turbaya tukunna. Amma mu a nan mazhaba ta Malikiya, wato kullu ma sa'ida ala wajhil ardi, duk abin da ya zama ya bayyana akan fuskar ƙasa, in dai ƙasa ne, za a iya yin taimama da shi. Yashi ne, dutse ne, ƙasar kwalli ce, in dai ƙasa ce wata sana'a ta ɗan adam ko wani wato wani dafawa bai jirkita ta ba, to za a iya taimama da shi. Na'am, muje.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل والله أعلم بأعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا.
Alam tara ila alladhina utu nasiban, yanzu baka gani ba ko baka sani ba zuwa wa'annan da aka ba su wani rabo na littafin Allah, wa humul yahudu, su ne Yahudawa, yashtaruna balalata, amma suke musanya bata da shiriya. Ga su an ba su littafi, shine At-Taura, ɗaya ne daga cikin littattafan Allah, amma sai suke musanya shi, wato da suke musanya shi Su ba da shiriyar, wato su musanya shi da bata. Wa yuriduna an tadullu sabila, kuma suna nufin su batar da ku hanya wadda take hanya ta gaskiya, shine tuhudi dariqal haqqi. Abinda su da'iman Yahudu suke so su ga sun karkatar da ku, sun batar da ku daga hanya wadda take ta daidai, hanyar musulunci. Abinda suke buƙata kenan. Bayan sun ƙi yin aiki da littafinsu, to ba nan suka tsaya ba, so suke kuma ku zama irinsu, yadda suka bata kuma ku bata. Shi yasa can yake cewa walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum wallahu a'lamu bi a'daikum. Na'am, muje. Wallahu a'lam bi a'daikum. Allah shine masani, ya fi ku sanin maƙiyanku, minkun daga gare ku, fa yukhbirukum bihim, dan haka zai ba ku labari da su maƙiyan naku, litajtanibuhum, dan ku nisance su. Wa kafa billahi waliyan, Allah ya isa waliyan majibinci, ai hafizan lakum, mai kiwo gare ku, minhum, daga sharrin su Yahudu. Wa kafa billahi nasira, Ubangiji ya isa nasiran, mataimaki gare ku, ma'ana mai tsare ku, min kaidiyin, daga dukkanin wani kulle-kullensu. Na'am, shi yasa wato wannan addu'a da zaka ji shehu yana ta yin ta, Allah ka tabbata waliyan wa nasiran gare mu, ba karaman addu'a ba ce. Domin in Ubangiji ya zama majibinci gare ka, ya zama mai taimako gare
واسمع غير مسمع وراعنا وراعنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين. ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم، ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا.
Na'am. Min allazina hadu yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi. Nan wajen da ya ce min allazina, ko kuma a'a, ya zamo min allazina hadu, sai ya zamo labari ne na wani mubtada wanda aka shafe shi. Min allazina hadu ai qaumun, akwai wasu mutane, min allazina hadu, daga wayannan wanda suka yahudanci, yuharrifuna al-kalima, wanda suke canja alkalima, wato zantuttuka ko kalmomi wanda Ubangiji ya saukar a cikin Attaura, min na'atin Nabi sallallahu alaihi wasallama, na siffofin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Haka suke yi, duk inda aka yi zancen shugaba sallallahu alaihi wasallama, su Yahudu sai su dinga caccanjawa, saboda Attaura, littafin Annabi Musa, cika yake da zancen shugaba sallallahu alaihi wasallama. Komai sai da aka faɗa. Inda a ciki aka faɗa, aka ce laisa bid-dawilil ba'ini wala bil qasiri. Shi shugaba sallallahu alaihi wasallam ba za ka kira shi dogo. Inda a cikin Attaura aka ce azharar launi, manzon Allah mai hasken launi ne. Idan yayin shugaba har sahabbansa sai da aka yi bayaninsu a cikin Attaura. Ba gashi nan mun karanta ba, wato Ata'u bin Yasar da yake tambaya a Abdullahi bin Amr, haƙiƙa an siffanta shugaba sallallahu alaihi wasallam a cikin Attaura yadda aka siffanta cikin Alƙur'ani. Kaga ya umarce su da wani abu, sai su ringa cewa sami'ina, ai qaulaka, eh mun ji faɗinka, mun ji faɗinka, wa asaina, sai ce kuma wai amma mun saba, asaina amraka, sai ce sun saba umarnin Annabi. Ji dai sai su faɗa sun ji, amma sun saba. Wasu ma'a gaira musma'in, sai su ce ka ji gaira musma'in, ba kana mai jiyarwa ba, halin ba kana halin mai jiyarwa ba, bi ma'anar du'a, ma'ana suna nufin addu'a ana, ai la sami'ita, ji amma kada Allah isa ma ka ji. Haka suke faɗa. Kuma suna faɗa ga shugaba sallallahu alaihi wasallam ra'ina, sai su dinga cewa ra'ina. Wa qad nuhiya an khitabihi, kuma an hane su gabarin yin muhataba da shugaba sallallahu alaihi wasallam da wannan kalmar ta ra'ina.
Yadda ya zo a cikin Bakara, la taqulu ra'ina wa qulun zurna wasu ma'u. Kada ku ƙara cewa ra'ina, ku daina ya Rasulallah. To sai ya zama kuma tana da wata ma'ana a su yaren Yahudu, daga ra'una ne. Tunda nan Alƙur'ani ya koro yana ba da labarin irin mummunan aikin Yahudu na canza siffar shugaba da suke yi, irin abin da aka faɗa na siffar shugaba alaihi salatu wasalam sai su canja, da kuma yadda suke mahaɗaba da shugaba, magana da shugaba sallallahu alaihi wasallama da abin da bai kamata ba. Sai Allah ya ce suna yi ne layyan da alsanatihim, dan karkatar da harsunan, wa da'anan fiddini, da kuma suka cikin addini, addinin musulunci. To ta nan zaka wato ashe shi shugaba sallallahu alaihi wasallama wato wata martaba ce da Allah ya ajiye shi, wanda taɓa wannan martabar taɓa Allah ne. In ka taɓa shi, ka taɓa musulunci ga baki ɗaya. Kana kaucewa annabi sallallahu alaihi wasallama, to ka kaucewa musulunci ga baki ɗaya. Koya kuma ka taɓa janabinsa da wani abu bai kamata ba, to ka yi suka cikin addini. Shi yasa Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kaga a nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala in ka bibiya cikin Alqur'ani, duk irin adabun da Allah yake so a yi ga janabi na sayyidina Rasulullah, Allah shi nuna yadda za a yi shi. Kaga a nan sai aka ce la taqulu ra'ina wa qulu zurna. Ka ku ƙara kiran shugaba ku ce masa ra'ina, unzurna za ku dinga faɗa, ga abin da za ku dinga cewa. Walau annahum qalu sami'ina wa atana, da a ce su za su ce sami'ina wa atana, mun ji kuma mun bi, maimakon wa asaina. Wasu ma'a, kuma su ce wasu ma'a, kada su ce gairu musma'in. Wanzurna, su ce wanzurna maimakon ra'ina, lakana khairan lahum, da wannan ya fi alheri gare su, mimma qalu, daga abin da suka faɗa. Wa aqwam, kuma shi ya fi dacewa, shi ya fi miƙewa, shi ya fi tsayawa akan daidai. Walakin la'anahumullah, sai dai cewa Ubangiji ya tsine musu, ai abadahum an rahmatihi, Ubangiji ya nisanta su gabar rahamarsa, bi kufrihim, saboda sababin kafircin su. Fala yu'minuna qalil illa qalilan, dan haka ba za su yi imani ba sai dai ko kaɗan daga cikin su su ne za su yi imani. Minhum, daga cikin su, ka Abdullahi bin Salam, kamar Abdullahi dan Salam, wa sahabi, da kuma wasu daga cikin jama'arsa. Na'am.
يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا.
Ya ayyuhal ladhina utul kitaba, ya ku wa'annan da aka bawa littafi, aminu bima nazzalna min alqur'ani musaddiqan lima ma'akum, ku yi imani da abin da muka saukan na alqur'ani wanda yake gazgata abin da yake tare da ku, min at-taurati, na at-taura. Ku yi imani da alqur'ani, ku duba ku gani abin da yake gurin ku na at-taura, na littafin Allah at-taura, alqur'ani gazgata shi yake yi. Attaura ta yi bayanin zuwan shugaba sallallahu alaihi wasallama, ga alqur'ani ya zo yana bayanin manzon Allah. To ku imani mana. Min qabla an nadmisa wujuhan, tun kafin mu shafe wujuhan fusaku, aina muhuma fiya, mu shafe fusaku, mu shafe abin da yake cikin fusakun, min al'aini, na idanuwa, wal anfi, da hanci, wal hajibu, da gira, fanuruddaha, mu juyar da su, ala adbiriha, a bisa bayanta, ma'ana fana ja'aluha kal aqfa ilauhan wahidan, mu sanya fuskar ku sai ta zama kamar ƙiya, ta zama yadda ka san ƙiya haka za mu sanya fuskar ku. Tun kafin mi haka, to ku yi imani mana. Irin yadda aka yi mutanen Annabi Ludu, lokacin da baƙi suka zo gidan Annabi Ludu, kaga jama'a su suka zo suna ta karsashi cewa ga baƙi sun zo. Kaga Jibril da ya shafe su ga baki ɗaya, sai fuskar su ga baki ɗaya ta shafe.
Ya zama uwa ƙiya. To shine irin nan ake magana aunal anahum, ko kuma namsauhum, mu shafe su, mu musu masahu, su zama kiradatan, su zama birrai. Kamala anna, kamar yadda muka tsine wa, ma'ana muka yi masahu ga ashabar sabti, su ne waɗanda suke yin su ranar Asabar, yadda aka ce musu kunu kiradatan khasi'ina, da aka hana su yin su ranar Asabar suka ƙi denawa, Allah ya ce ku zamo birrai, haka suka zama birrai su ma. Wa kana amrullahi maf'ulan, haƙiƙa lamarin Ubangiji ya zama maf'ulan, abin zartarwa ne. Walamma nazalat, yayin da wannan aya ta sauka, aslama Abdullahi bin Salamin. Abdullahi bin Salamin yana jin haka sai ya zo ya miƙa wuya ya musulunta, ya ba annabi. Faƙila kana wa'idul sharɗin, an ce wannan wa'idin narkon da aka gaya musu cewa su yi imani tun kafin a zo a shafa fusakunsu su zamo kamar ƙiya, ko kuma a yi musu masahu kamar yadda aka yi wa ashabus sabti, an ce bi sharɗin, wannan da sharaɗi ne. Ma'ana falan ma aslama ba'aduhum rufi'a, yayin da shashin su ya zamo ya musulunta, to kuma sai aka ɗauke masahu. Inda ba su musulunta ba gaba ɗayansu, to haka za a yi musu. To shashin su da suka musulunta, to sai zama kuma an ɗauke, ba a yi musu wannan masahun ba. Yawa, wakila wasu kuma malaman tafsiri suka ce a yakuna damsun wa mashun qabla qiyam sa'ati, wannan abin da aka faɗa na shi wannan masahun da za a yi musu, za a yi musu ne kafin tashin alkiyama. Za a yi musu, za a shafe fuskar tasu, za a yi musu masahu a mai da su birrai, amma sai a ƙarshen al'isi, dab da alkiyama tukunna. Haka wasu malaman suka faɗa. Yawwa, to kuma ka san lamarin Allah, ta iya yiwu ma a yi masahun amma bisa ga ma'ana, ba yadda Allah baya yi. Yawwa, ya zama a ma'ana ne, a sura ba za ka gan ba ga an yi musu musamman ba, amma a ma'anarsu an juya su can, zuciyar tasu ta koma kiradatan, an yi musu masahu ɗin. Allahu alamu kuma. Na'am, alhamdulillah.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, amin.
آمين.